Kai da kanka kake zuwa ka sha mai a gidan mai, koko kana turawa ne a sha maka mai?
Ai ni ma ina sha kuma ina tura a shawo mun.
To ya ka ji da farashin da kake saye a yanzu?
A'a, ni da na san abin da yake faruwa, daɗi na ji.
Da aka ƙara farashi.
A'a, to ai yanzu ai me ake to ai abu ne wanda mutanen Najeriya ba su sani ba. Ake sare musu kafa, ana zuwa a ba su me ake cewa gutsarin kumba. Ka san gutsarin kumba, abin da ke nufi, ka san kumba?
Eh, farce ko haka.
Yawwa, to farce ne a da shi kamar 15 sha ba kallo ɗaya. Kuma kai kana can kana cewa wai ana taimakon ka. Ba taimakon ka ake ba. Bari in gaya maka abin da baka sani ba, ya kamata in gaya maka ma gaya
Alhaji Dauda, da yake kai ba masanin tattalin arziki ba ne ba, mawaki ne, ya kamata matsayi akan waƙa. Kawai ina son in ji ra'ayinka ne a matsayinka na ɗan Najeriya.
A'a, ra'ayina ya kamata in faɗa. Ai kai tunda baka fahimci abin da ake nufi ba. Abin da muke nufi, mu muke haƙo mai a Najeriya, ba ma iya tace mai. In aka haƙo man nan sai a fitar da shi waje. A can za a tace shi, sannan a dawo da shi. Sannan a zo a sayar da shi a cikin ƙasar mu Najeriya. To saboda an ka tafi in an tace, in an haƙo ma an kashe waje, sannan a shigo da shi nan gurin. Da mu muke tace man a nan gurin, mu za mu sayar yadda muka ga dama. Amma sai mun
Idan na fahimce ka, Dauda Kahutu Rarara, ka gamsu da ƙarin farashin mai da aka yi?
A gamsuwa sosai. Ai mu aka taimaka. Saboda wasu 'yan tsirarin mutane ake taimaka ma. Tsaya ka da Allah ka bari. Ni ma kuma da mana.
Ina son dora maka hanya, Dauda ka.
Eh, ni ma ka taimake ni mana. Eh.
Ina son ka gane da ni da kai duka mun sani mun taso a yankunan karkara, mun san yadda rayuwa take a yankuna na karkara. Misali, idan ka tuna rayuwar baya da kuma mutanen karkara misali, kana ganin tsadar rayuwa da misali mutum yana sayan buhun masara ₦20,000, farashin fetur ya ƙaru, ga wutar lantarki inda akwai an ƙara. Kana ganin wannan waƙa taka za ta sa su ji jama'an Najeriya yanzu su manta da duk irin waɗannan abubuwan da suke ɗanɗana kuɗa su?
Ai dan ma ka ki bani dama ne, da yanzu ma hankalin kowa ya kwanta.
To
ka gane? Ai ma ban dama ɗin, ai ka ki. Abin da nake so in gaya maka, farashin man fetur wasu tsirarin mutane ake taimako. Sai shugaban kasa ya ce to yanzu a halin da muke ciki, muna cikin ibtila'i na karewan mai a duniya, sai kuma ga ibtila'in corona ya faɗo mana. To za a biya albashi ne ko za a ci gaba da ba wasu tsirarin mutane taimako na me ake cewa na harkar sai da mai?
Ka gane? Kuma tambayar da nake yanzu ita ce, kamar waƙar da kake son yanzu misali a baka ₦1,000 don a nuna son da ake wa shugaban Muhammadu Buhari, za ta kawar da tsadar rayuwa da mutumin karkara da ma mutumin da ke zaune, mutanen da suke zaune a birane ke fuskanta misali? Ko kana ganin idan mutane suka saurari waƙar za ta sa misali mutum ya kwanta ya ce, eh, a ni yanzu bani da wata matsala saboda na saurari waƙar Kainuwa ta Rarara?
Kwance hankali za ta zo maka, saboda ana ma ƙarya ana cewa Buhari ne yake kaza, Buhari ne kawo kaza, Buhari ne dalilin kaza. To a waƙar za a fahimtar da kai yadda tunda ni yanzu ka ki bani dama dai in faɗa abin da ya kamata in faɗa, wanda ni na sani akan harkar fetur, abin da na sani kuma akan harkar NEPA. NEPA ba fa wai kowa da kowa ƙara wutan NEPA ba. Wa'inda aka ƙara wutan NEPA wa'inda suke jan wuta da yawa. Amma da ya ce wani ƙauyen yadda suke biyan wutar su cikin birni ko kuma da kamfani yake aiki da wutan NEPA, sai ya ɗauki abin zai kai mutumin ƙauye, kuma shi ya san ba wancan mutumin ƙauye shi ba ƙara masa ba. Ka gane? Wanda yake aiki da wutan NEPA sosai shi ne aka ƙara wutan NEPA. Wa'innan kuma me ake cewa talakan da ake magana su, me ake cewa a area sa akwai inda ba wanda yanda kake biya haka kake biya. Amma mutane ba za su faɗi gaskiya ba. Ya kamata mu kan mu adalci a wannan abun. Sayar sai Buhari ce wancan kuɗin yanzu ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗauka irin wa'annan kuɗin mu danna ma wayancan subsidy na maganar mai. Saboda haka in an fitar da wannan waje an mun sayar da shi yanda suka sayo shi zan sayar da shi haka. Shi ba wai shi ke da man nan ba. Yanda aka sayo man daga waje, tunda an fitar da shi an tace shi, a zo a sayar da shi a haka.
Wannan magana fetur kenan, magana tsadar rayuwa fa ai shine nake cewa kamar mutanen jihar Katsina, mutanen Zamfara, mutanen Arewa maso gabashin Najeriya da suke fuskantar kalubalen tsaro, kamar idan suka kwanta suka saurari ita wannan waƙa ta Kainuwa da zaka kake son ka saka bayan an baka kuɗi. Shine nake cewa abin zai kawar musu da wato ƙalubalen tsaro da wahalar rayuwa, waƙa za ta kawar musu da wannan abin?
A'a, kai abin da ake so ka fahimta, ita waƙa za ta shiga hidimar tsaro ma. Ka gane? A cikin waƙar dole sai ta shiga hidimar tsaro. Yawwa, abin da ake so, bayan da za a yi kace fa wai duk abin da za a yi wa gwamnati ta maka. Harkar tsaro ba zai yi a ce wai gwamna ne kaɗai zai harkar tsaro ba. Ciyaman kaɗai ba zai harkar tsaro ba. Sai ni da kai da muke mu da ake tsarewa sai an ba da gudunmawa. Shi sa waƙa za ta shiga hidimar tsaro ga dangadan. Sai an gaya wa mutane akwai gudunmawar su ba a cikin hidimar tsaro. Sai sun sa hannunsa na tsaro zai iya tabbata. Duk abin da ake so a maka in baka yadda ba.
Za ka wayar da jama'a kai kenan ko?
Alhamdulillahi, to kaga da ka bani dama na dan faɗi abubuwa na kai dole kai ka faɗi na kai ba ka bani mu faɗa mana tunda ni ma ina dan faɗe, ka gane?
Ai shine a na tattara abin da kake son ƙarshe dai waƙar dai za ta wayar da kan jama'an Najeriya.
Za ta wayar da kan mutane akan shugaban ƙasa baya cikin waɗanda ake cewa su suka kawo tsadar rayuwa. Tsadar rayuwa duk duniya ne, duk duniya ta gigita.
To da yake zuwa yanzu ba ni da tabbacin ko jama'an Najeriya idan kai wannan waƙar za su samu sa'ida akan ƙorafin da suke zargin gwamnati tana musu misali. Amma abin da wasu suke tambaya shine menene zai sa a ce duk da alakar ka da gwamnonin Najeriya da ministoci da sauran shugabannin siyasa, duk waɗannan mutanen ba za su iya tara kuɗi ba, dole sai talaka?
Kai ma wancan ƙorafin da kake faɗa, ka gane, kai ma wancan ƙorafin da ka faɗa zargi kake yi na magana cewa mai aka tsadar rayuwa da mai zargi kake yi, waɗanda suke rubuta suna tura maka ko kuma su mai aka suke propaganda kana ji, ka gane, su kuma sun san ƙarya ne. Ya kamata mu kan adalci. Maganar waƙa da nace talaka su biya ni, cewa ne a yi gwajin kwanji, ba cewa ne wai kuɗin talaka ne ke son karɓa ba. A'a, cewa ne masoyin Buhari na haƙiƙa. To ana yin propaganda ana cewa talaka ba sa da Buhari. To yanzu za mu yi gwajin kwanji, zan tabbatar ma da mutane 'yan adawa talaka suna tare da Buhari, Buhari na tare da su. Saboda haka talakawan su za su ba da kuɗi in yi wa shugaban ƙasan waƙa, in yi wa shugaban ƙasa waƙa, kaga tabbacin suna tare da shugaban ƙasa kenan. Wannan shine topic ɗin maganar. Ba wata magana ce doguwa.
Kenan ka nemi jama'a su ba da kuɗi don su nuna soyayya su ga shugaban Najeriya.
Shi yasa na ce ba na buƙatar kuɗi gwamna ya bani, ba na buƙatar minista, ba shugaban ƙasar ma zan yi zuwa in ce bani waƙa masa kuɗi masa waƙa, amma ba zan ce bani ba. Shi so nake su talakawan da ake ma propaganda ana ɓata musu rai. Ni zan ɗauki wannan. Da ba don Allah ya taimake mu shugaban ƙasar Allah ya kawo mana yanzu shine akai ba, to da an ce wani ɗan Najeriya ne ma ya ce ba ɗan Najeriya ba ne shi.
Yawa, to watakila jama'a sun fahimci abin da kake son kai magana, amma dai abin da misali kuma jama'a suke son su ji shine dama idan za ka yi waƙar siyasa naira nawa kakan yi waƙa ɗaya?
To in ma dai ba su fahimci abin da nake so in faɗa ba, in ne waƙa za su fahimta in Allah yadda. Ita kuma waƙa
Shine na ce yawa.
Ita kuma waƙa ba ta da, me ake cewa, ba ta da limit ɗin biyan kuɗi. Ita basira ce, ba a iya biya. Ka gane? Wata ma kyauta zan yi.
Wato kenan ko naira nawa ko da ka samu naira biliyan 1 a wannan kuɗin da kake ƙoƙarin tarawa.
Ai wannan waƙa da zan yi ma 'yan Najeriya ko kuma talakawa masoya Buhari ko kuma wannan ƙasar tamu. Da ya ce an san tara biliyan 100 ma, ka gane, ba kuɗin waƙa ba ne, a soyayya ce. Ka gane, waƙar in an ce mu yi ma inda kuɗin sai mu ce ba za mu yi ba, sai da soyayya muke yi. Wannan basira, ka gane, ita basira ce, ba a iya bin basira. Sai dai ka ba da abin sadaka. Ka gane? Ko kuma ka ba da wani abu na kyautatawa. Ka gane? Kuma waɗanda suke ba da waɗannan kuɗi suna gamsuwa dan sun ba haƙuri, ku zan wanke ma zuciya in Allah yadda. Zan fito muku da abin masoyinku, abubuwan da masoyi.
Haka. To, wato network ɗin dai na Rara yana ci gaba da ja baya, to amma ina da ƙwarin gwiwa cewa network ɗin zai dawo. Yawwa, to Rara, tunda muna fuskantar matsalar network, ina ga sai mu ɗan takaita. Abinda mutane suke
An gama da ni kenan.
A ɗan ƙara ba mu damar mu ƙarfi.
Ba a gama Akwai shine, amma dai muna son bayanan, wato amsoshin ka su takaita saboda network ɗin baya da kyau, in aka ci gaba kada kuma network ɗin ya zo ya kauce.
Akwai abubuwa.
Abinda za mu so mu ji shine kamar waɗannan kuɗaɗe da yanzu ake ci gaba da tarawa ake abin nan, idan sun rage akwai wani abu da kake son ka yi da su koko dai za ka sa a lalita ka ne?
Kai, ka wani dariya ba lokacin dariya ba, amma abin da ka faɗa me aka ce abu ne wanda ya kamata a ma mutane bayani. Mun ce talaka su tara kuɗi ne ba wai don muna so mu karɓi kuɗin talaka ba. Mun ce su yi ne don mu yi gudun kwanji. Ka gane? Kuma alhamdulillah sai muka ɗauki wani layi muka ce to wannan in mun yi wannan abun za mu mai da wannan waƙar series. In mun yi wannan batin za kuma kwaso wani abun da shugaban ƙasa ya fara. Wannan na ce wa'inda aka gama ne za mu kawo guda 192. To in mun gama a wannan guda 192 za mu kawo kuma wa'inda aka fara wasu ayyukan kenan. To in mun gama wa'innan kuma za mu ɗauko waɗanda aka ce abin da kuma aka yi aka sa ɗan aka ce ake sa ɗan ba ko kuma aka yi budget ɗin shi ko aka yi approve ɗin shi ko da ba fara ba, sai mu riƙa gaya musu to yanzu dai masoyin ku yayi kaza kuma yana kan kaza kuma yana kan hanyar kaza. To saboda haka wanda yake da tambaya ko shawara akan haka ya bayar, mai girman shugaban ƙasa yana tare da shi, kuma in Allah yadda ba zai ba shi kunya ba. Akan haka za mu yi waƙar. Kuma da mun na gaya maka duk wani ayyuka. Ka ji ko?
Na'am, to mun ji ka, za mu ci gaba. Yawa, to saboda network watakila waɗanda wasu yanzu suka iske mu a kan tattaunawar. Muna tattaunawa, ni sunana Zaharaddin Umar Dutsen Kura, ina daga nan.
Ni kuma Dauda Kahutu Rarara.
Jamus a ofishin.
Ya ni baka faɗi sunana ba?
Yawa, to ka gabatar da kanka.
Eh, ni Dauda Kahutu Rarara, yawa.
Shugaban Najeriya.
Mawaƙin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yawa, an
gode. ₦1,000 domin ya waƙe shugaban Najeriya.
Wanda ake ba naira dubu dubu, in ka ta wanda ke sa a bashi ba fara bayawa ba kenan. Wanda ake ba naira dubu dubu zai ma Buhari waƙa, amma masoyan Buhari, masoyan Buhari.
To da dama abinda kuma wasu suke magana shine, Dauda Kahutu, da yawa wannan waƙar taka ta fito ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta ƙara kuɗin man fetur, ta ƙara kuɗin lantarki, sannan kuma wato amfanin gona da sauran kayan abinci suka yi tashin da 'yan shekarun nan ba a taɓa ganin an yi irin wannan tashin ba misali. Wasu suna zargin cewa gwamnati ce ta turo ka ka fito da wannan tsari domin ta kawar da mutane, wato hankulan mutane.
Ai kullum a zargi muke mu. Ya ke cewa ni ma yanzu kai ma a zargi kake a gurina. Dan kila wannan tambaya kai ba mutanen ba ne suke cewa wasu. Ni ma me yake cewa kullum a zargi muke. Wannan dai maganar tashin abinci, alhamdulillah ni yanzu.
Eh, to amma ko zargi ne ko menene, amma wannan abin ya gaskiyarsa misali?
Eh, gaskiya wannan magana ba haka ba ne. Magana ce muke muna fira akan me yake cewa masu propaganda suna ta yaɗa jita-jitan ƙarya. An yi kaza, an yi kaza, mun kasa kaza a gwamnatin mu. Sai na ce to tunda haka ne, ni ina da abubuwa waɗanda ni zan nuna na shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari, waɗanda in na nuna su 'yan propaganda sun daina magana, saboda abubuwan da muka yi a wannan iya shekara 5 ɗin nan kawai, to a shekara 16 wancan layin ba a yi su ba. Saboda haka in mutum ya ce ƙarya ne.
Yau wato Rara, na fahimce ka a wannan bayanin naka, amma idan za a baje ta a faifai da 'yan Najeriya sama da miliyan 180 da kuma shugaba Muhammadu Buhari a raba a baje a faifai, idan za a sa ka ɗauki ɗayawa za ka ɗauka?
Ban gane nufin ka ba wannan ba.
Abin da nake nufi shine da bukatun mutanen Najeriya sama da miliyan 1 da miliyan 180 da kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, idan za a baje a faifai, wace buƙatar wa za ka bi misali?
To ai me ya ce ai wannan maganar rabawa kai amma kuma ya kaɗe guri ɗaya.
Eh, na haɗe guri ɗaya. Idan za ka ɗauka a baje a faifai, wace buƙata za ka ɗauka?
Ka ɗaya fahimtar da kai. Ka raba abun kuma sai ka haɗe su guri ɗaya. Ai tun da ka ce me ya ce bukatun mutanen Najeriya, in ka ce kuma da Janar Muhammadu Buhari, kaga shi kullum buƙatar ɗan Najeriya ita ce buƙatar shi. Kullum tunanin shi zai taimaka ma ɗan Najeriya, kaga wannan sun haɗu. Ka gane, in ka ɗauki Buhari ka ɗau wancan buƙatar ɗan Najeriya. Duk kowa dai, duk wanda yake nan yana sai da Najeriya nan kake nan, in ba Najeriya nan baka.
To kullum abin da Buhari ke son nuna mana kenan, duk ba abin da muke wannan ƙasar fa a cikin ta muke yi, dan ita muke yi, akan ta muke yi, in ba Najeriya nan ba mu. To shi kullum ƙoƙarin shi ya kafa Najeriya nan ko kuma tsaya da Najeriya nan ta zauna da kafarta yanda Shi yasa na ce to ai abun ya zo cikin sauƙi. Ka gani dama ina layin da ba zan kauce ba kenan. Ina gurin Muhammadu Buhari tunda shi yana tare da talakawa, yana tare da 'yan Najeriya. Ka fahimce ni?
To kuma gashi 'yan Najeriya suna cewa wannan waƙa da ka zo da ita a wannan lokaci har sai sun ba da kuɗi, suna nuna cewa irin ba sa jin daɗi, kamar baka duba irin matsalar rayuwa da suke ciki ba. Kamar masu irin wannan ra'ayin akwai Mu'az Dilar One da kuma Shamsu Sama'ila M Rimi daga jihar Katsina. To jama'a, Dauda Kahutu Rarara ya sake, wato network ɗinsa ya sake kaucewa. To jama'a, kamar da na ce, wato laifin daɗi ƙarewa, za mu so mu ci gaba da wannan tattaunawa kamar da kuka gani, amma dai matsalar network ta sa shi Dauda Kahutu Rarara ya tafi kuma har yanzu bai dawo ba. To amma za mu wallafa wannan bidiyo a shafinmu na Facebook da ma nan Instagram za mu basa. Ku ci gaba da bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan maudu'i. Da zarar muka ga wani abu da yake buƙatar mu sake dawowa da shi, za mu iya dawowa a kai mu tattauna. Amma dai abin da a taƙaice, jama'a da yawa da suka shigo nan sun nuna ba su gamsu da wannan shiri da shi mawaƙin na siyasa ya shigo da shi ba, yayin da shi kuma ya yi ƙoƙarin ya fahimtar da ku cewa ya yi wannan shiri ne ba domin komai ba, domin ya kwantar da jama'an Najeriya hankali, da dai bai yadda cewa wai akwai ma tsadar rayuwa a tarayyar Najeriya ba. To muna godiya da kuka kasance tare da mu gaba ɗaya. Ni ne Zaharaddin Umar Dutsen Kura nake ma kowa fatan alheri daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Mun gode, sai wani lokaci kuma in Allah ya yarda.